Sunkurin kwazazzaban Yaeda na arewa maso tsakiyar Tanzania. Al'ummar Hadza na zama a yankin fiye da shekaru 10,000. Sun dogara da dajin domin farauta da tattara kayan itace gami da bin wasu tsuntsaye saboda samun zuma. Amma yanzu yankin na ƙarƙashin barazana, domin kare shi sun rungumi fasahar zamani.
Tunachukia sana, hatupendi kuona miti inakatwa namna hii.
Mun tsani haka, ba ma son ganin an sare bishiya.
Ezekiel Filipo yana cikin 'yan Hadza masu gadin daji waɗanda suke kula da alamun ɓarna, suna amfani da na'urar nuna taswira wajen shaida ɓarna.
Chombo kama kile cha kutumia, kwa mfano umeona nyayo ya jangili, unachukua hiyo kamera, labda picha, unapiga picha, ndio hiyo sasa inakuwa kumbukumbu kwa sisi wanyama.
Mukan naɗi abin da muka gani lokacin da muke sintiri da ɗaukar hoto. Idan muka samu inda aka sare bishiya, mukan yi wata alama da za ta nuna an sare bishiya a wajen.
Ndio faida ya kuwa na ile kamera ya picha kuliko kutembea tu bila ile chombo ya kupima.
Matsalar ita ce gasa kan samun fili, wasu ƙabilu suna neman wajen noma da kiwo, kuma haka ya nuna lalata daji baki ɗaya.
Hali kama hii mnavyoona,
Irin wannan yanayin ana noma, ina 'yan Hadza za su rayu?
Kwa sababu nilipokuwa mimi mtoto, humu badiliko lilikuwa sio hilo. Humu ilikuwa pori na wanyama wengi, asali tulikuwa tunafagilia humo humo.
Lokacin da nake ƙarami ko'ina daji ne nan, akwai dabbobi masu yawa. Ina takaicin halin da ake ciki.
Kwa hiyo sasa hivi kwa roho mimi najisikia ni vibaya sana.
Kare yanayin an haramta sare bishiya a yankin Hadza, inda masu sintiri suke kamawa tare da cin tarar waɗanda suka karya doka.
When it happened that there is someone establishing maybe settlement or piece of farm or a boma, that is an illegal issue.
Akan iya gane idan wani ya kafa wani wajen zama, ko share filin noma, ko yin wani abu wanda ya saɓa doka, to sai su masu gadi su shaida wa hukumomi saboda an haramta.
So walinzi wa jadi or village scout using GPS picture to prepare the report that will be sent to village governments to take a legal step against this issue because it is not allowed.
Shirin yana samun tallafin 'yan kasuwa waɗanda suke fitar da iskan da ke gurɓata muhalli, inda suke bayar da kuɗaɗe domin tabbatar da kare muhallin. Ƙauyukan sukan samu kuɗaɗe na dubban daloli sau biyu a shekara. Ana aikin tare da sauran ƙabilun yankin. 'Yan Hadza ƙasa da 1,000 suke rayuwa a yankin, waɗanda ke zama gungun mafarauta na ƙarshe a duniya.
hii eneo unaoona hapa ni ya Wahadzabe.
Duk abin da ake gani a nan ƙasar Hadza kenan inda muke rayuwa.
Sisi tunakaa hapa, tunakaa hapa, tunapata matunda, tunapata nyama, tunapata asali.
Mun dogara a kai domin samun nama da zuma. Nan muke kira gida.
Na pia sisi hapa tunaishi hapa ni kama nyumbani. Ninajisikia vizuri sana ninapoona mazingira yanavyopendeza kuliko nione
Ina murna idan na ga yadda muke da ƙasa mai kyau kafin a lalata, amma yanzu ina murna ana karewa.
kama nikiona mazingira yanaharibiwa sijisikii vizuri. Sasa ninaona ya mazingira ni mazuri, sasa nafurahi.